Ya ce ku ne ya je aka yi jihadi da shi, kaga bai taɓa azumi, bai taɓa zakka ba, bai taɓa hajji ba, kuma ya yi shahada. Manzo Allah ya ce a ɗauke shi a sa shi a cikin hema, a bari sai bayan jihadi ya kwanta, yaƙi ya yi sanyi, zai zo ya kuma lamarinsa. In aka gama, manzo Allah ya sauko, ya ce kar kowa ya bi shi, ya shiga cikin tenti shi kaɗai. Suka ji muryan mutane da hayaniya, doki da menene. Da manzo Allah ya fito, suka tambaye shi, ya ce ai, ya ce kun ji, suka mun ji, ai wannan ƴan matan aljanna ne suke riƙe riƙe a ba su ba tana kalmar la ilaha illallah ya faɗa kawai, bai sallah ba, bai azumi, bai amma ya ta da ikhlasi kuma da kyakkyawan niyya ya faɗe ta da zuciyarsa, amma zai shiga aljanna kuma ya shiga cikin shahidai. Saboda haka wannan kalma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana shi: idza ra'aytum riyadal jannati farta'u. Idan kun ga dausayin aljanna, ku tsaya ku yi. Suka ce, wa ma riyadul jannati ya rasulullah? Menene dausayin aljanna ya manzo Allah? Yace ila zikr. Yace inda aka yi kuri, ma'ana aka yi kewayo ana zikiri, nan dausayin aljanna ne. Duk ba wanda yake zama cikin kuri na zikiri sai wanda Allah ya yi shi ya zauna. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu kisan wani mutane guda uku. Yace akwai a zamanin da ya wuce a cikin waɗanda suka yi gaban mutane guda uku. Sun zo sun samu ana zikiri. Da suka zo suka samu ana zikiri, sai ɗayansu ya duba, sai ya ga waje, sai ya shiga ya zauna. Ɗayansu kuma sai ya haka da hannu, sai ya tafiyarsa. Sai ce wanda ya ga wajen da ya zauna ya nemi kusanci da Allah, Allah kuma ya kusa. Wanda ya tsaya ya ki tafiyar nan kuma, ya ce ya ji kunyan Allah, Allah kuma ya ji kunyan sa, ba zai masa azaba. Amma wanda ya haka da hannu ya tafiyar sannan, ya ce to wannan ya juya wa Allah ba. Saboda haka duk wanda zai ga lokacin hayani, wanda zai ga wurin zikiri ya juya baya, to Allah ya juya ba. Da dalilin wannan hadisi na manzon Allah, wanda zai ga wurin zikiri ya shiga ciki ya nemi kusanci ne da Allah, Allah kuma zai kusanta shi. Wanda ya tsaya dan ya ga me ake yi, yana jin daɗin zikiri, to shi kuma Allah zai ji kunyansa ranar tashin alƙiyama, ba zai kunyata shi a cikin jama'a ba. Sai a zaune sai zikiri. Allah qiyama wa qu'udan wa ala junub. Yace mu yi zikiri a tsaye, in mun gaji mu zauna. In mun